Hitowar da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi tsakani da Allah, ya gaya ma mutane irin salo da dubarun da ya amfani da shi wajen murƙushe ta'addanci, wanda su Cani suka murgide magana, suka yi deformanta, har suka koma suna zargin zababben shugaban ƙasa akan cewa wai ya saki 'yan ta'adda. Bazoum mi yayi? Tambaya ce.
Neuf chefs terroristes que j'ai identifiés et je les ai assaillis, j'ai libéré, on m'a conseillé de libérer des prisonniers que j'ai enlevés de Koutoukale, que j'ai directement reçus au palais de la présidence de la République. Ces terroristes, ils sont plus forts que nos armées, ils sont plus aguerris que nos armées.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Thulatha Mardi ta yi daidai da 20 ga wata na huɗu na Musulunci, Rabiu Thani, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 22 ga wata na 10, Oktobar, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun saurari Maras Dalili, kuma kun ji ƙillallar da ya yi ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani tare da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Wai suna suka taru suka ce Bazoum ya saki 'yan ta'adda. A'a, ai kai dan baka da adalci ne, kuma dan kana ba musulmin gaskiya kake ba, kuma dan baka da imani da kasancewa ka baka kumya, kana da busassun idanu, shi yasa kake hitowa kana irin wa'annan magunguna. To yanzu dai ga bidiyo nan, yanzu wagga magana da an ka sa ta mai girma shugaban ƙasa ce Abdurrahman Tchiani ko ta shugaban 'yan ta'adda ta Bazoum? Ka dai shi da shi na da kai ne ya ci. Ya ɗebe ke 'yan kasa guda tara daga gidan kasa na Kutukale, ya kawo su fada shugaban ƙasa ya karrama su. To kaga ashe shi na ya ce haka, yuƙa yanka wuya. Shi ya faɗi maganar shi, babu wanda ya yi masa ƙarya. Kuma ga hotuna nan lokacin da aka ɗauko su daga gidan kwasa na Kutukale, ga sunan guda tara lokacin da suka zo fada shugaban ƙasa. Shin na wurin nan fada shugaban ƙasa ce ko ba fada shugaban ƙasa ce ba? To ashe kaga da irin waɗannan abubuwa sai ku fahimci cewa Maras Dalili mutumin banza na, bai da imani kuma bai jin kumyar yin ƙarya. Ima ina ma laihin ma ka biɗo ta hujja daban ka haɗi ka ce ga dalilin da yasa tsohon shugaban 'yan ta'adda ya saki mutane guda tara, amma sai ka yi ma wasu ƙarya ka ce suna sun ka ce. Kuma alhali ga dalilai muna riƙe da su cikin salulun nan mu ila yawmil qiyama. Eh. Abada Allah. To abin da nake kira ga 'yan uwa musulmi 'yan Nijar, wayannan mutane da kuka gane su karnan farauta 'yan siyasa sun zama karnan zangai. Wallahi sun zama karnan zangai. Da haka kowa shi ta kan shi, da yanzu cizo za su. Babu abin da ya musu sarwa in ba cizo ba. Domin ko da wani lokaci suna kwana da baƙin ciki, suna tashi da baƙin ciki. Babu abin da ke cikin bakunansu illa wai an ce an rage kuɗin shinkafa, an ce an rage kuɗin mai, an ce an rage kuɗin siminti. Haka nan ne, an rage mana. Ku can da a zamanin mulkin ku dala nawa kun ka rage? Ku kawo bidiyo ƙwaya ɗaya tun hawan ku shekara 10 sha wani abu, na ƙalubalance ku, ku kawo bidiyo ƙwaya ɗaya wanda kun ka taɓa rage ma 'yan ƙasa kuɗin wani abu, ga yadda aka sai shi kuka zaka kuka ce kun rage kun maido kaza. Na ƙalubalance ku duka karnan farauta 'yan siyasa. Ku kawo shekara 12 da rabi da kun ka bisa ga mulki. Na ƙalubalance ku. Ku kawo bidiyo ƙwaya ɗai wanda kuka ɗauko wani abin ƙasa kuka ce ko da a munafunci ko da a ƙaryance ma dai Ku yi sanarwa ku ce kun maido abu kaza kaza wanda aka saidawa kaza, kun maida shi kaza, na ƙalubalance ku. To, yanzu babu abin da ya yi musu ciyo. Yanzu in kana jin karnan farauta su na 'yan siyasa na Cote d'Ivoire, wai har cewa suka yi wai hawo su ba su da talauci, wai ba su ci, wai ba su ma za su ci. Kai, kai, Allah na taimakonka, ka butulce mu Allah. Allah na ya taimake mu da waɗannan jagorori. Allah na ya taimaki ƙasar Nijar, ya karɓi kukan talakawan Nijar akan mummunan jagorancin da aka yi shekaru aru-aru ana musu. Allah ya taimake mu da waɗannan jagorori masu albarka, waɗanda Allah ke baya gare su, waɗanda Allah ya ɗaure musu gindi, waɗanda Allah ya ɗauko ya ɗaura su bisa kujerar mulki, ya ce ku taimaki ƙasar Nijar, ba wanda ya isa ya hana na ɗarme muku gindi. Duk duniya babu wanda ya isa wallahi. Saboda haka Allah na yi hukuncin shi, shi na ya karɓi kukan talakawa. Yanzu babu abin da suke haushi a cikin yanar gizo, an ce an rage sima, mu ba sima za mu ci ba, ba gidan kowa na addalaka. Shi wannan wanda ga cewa ba gidan kowa addalaka ba, tsakani da Allah a faɗi gidansu inda shike in ba laka ce ba, maƙaryacin banza. Allah na taimakon ka ka komo kai butulci. To an rage kuɗin sima, an rage kuɗin abinci, an rage kuɗin mai, sa'an nan ƙarawa da ƙaro an fitar da sanarwa, an zuba maƙudan kuɗi, za a saye abincin da manoma suka noma, a kai shi OPVN a aje a taskance sai zuwa wani lokaci, lokacin da talakawan ƙasa suke da buƙata, a fitar da shi a sai san musu da rahusa. In sun gaji gama gala ba gidan su ƙara haukacewa wallahi. Dare da rana in an ka kwa an ka tashi haukacewa suka ƙara yi. Ya za ku da iko Allah. Allah haka ya ga dama. Ku dawo a tai tare da ku, ƙasar nan taku ce. Mu ba mu ce ba 'yan ƙasa kuke ba. Ku dai waɗanda a cikin ƙasa ba waɗanda aka amshe ma nationalité ba. To ku dawo a tai tare da ku. Ƙasar nan taku ce. Ku kama a yi tahiya mai kyau. Ba mu hana ku ba. Amma wallahi, in dai za ku ci gaba da yin ƙiyayya da hukuncin Allah, ni ina da yaƙinin sai kun kume ta, don ba za ku taɓa cin nasara ba. Dan Allah na ya ga dama. Wanda kuma duk ya ce za shi faɗa da Allah, wallahi faɗuwa za shi, ba zai ci nasara ba. Ba zai ci nasara ba. Da haka yanzu an fitar da sanarwa tana nan ta musamman, za a sai abinci daga talakawa a aje a cikin rumbun tsimi, wato OPVN. A girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, wallahi, wallahi ka kashe wa'yan gaba yau Allah wallahi, la haula wala quwwata illa billah. Dama shi maƙiyi ko da wani lokaci in kana so ka kashe shi, ka yi abin nan da ba shi so a yi. Dama su ba su so a taimaki mutanen Nijar, ba su a taimaki al'ummar Nijar, ba su a ceci talakawan Nijar, to a cece su. Bakin bakin cikin su kenan su yanzu. Dan me za a ce ayi kaza ƙarya na, ayi kaza na aka ce bu bu bu. Ka Allah mun gode maka. To Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Sun yi, mun gani, mun gode. Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah ya taimake ku, Allah ya ƙarfafe ku. Talakawan Nijar suna baya gare ku da addu'o'insu dare da rana. Fata alkhairi, Allah ya taimake ku a cikin al'amuranku. Allah ya ba ku ikon sauke nauyin da aka ɗaura muku. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka kiyaye mu na ƙasar mu ta Nijar. Tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da mataimakinsa Prime Minister Ali Lamine Zeine da mayyan ministrori gaba ɗaya su Modu su Tumba su Colonel Ibiro da sarwan ministrorin da ba sai mu ambato su ba, da mambobin majalisar ceton ƙasa CNSP da gubernar gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya da prefe prefe na jihohin Nijar gaba ɗaya Da ade ade na jihohin Nijar gaba ɗaya, da sarakinmu na gargajiya, uwayen al'umma, Allah ka taimake su gaba ɗaya, Allah ka tsare mana su, Allah mun baka amanar su, Allah ka kiyaye mana su da kiyayewarka, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu, Allah ka ba su ikon taimakon talakawansu, Allah ka ba su tausayin talakawansu, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Letana Hambali an sake mai gidan kaso, an maida shi cikin gidan kason Kutukale.
Ku saurara, ku saurari mai dalili.
Wanga shine karo na shidda ana sake mai gidan kaso. A ɗauke shi daga wanga a maida shi wancan, a gani nan ma bai dace ba a sake. Shi dai wanga Letana Hambali kowa ya san tun wajejen shekara ta 2015 ake zargin shi da yunkuri na juyin mulki sakamakon wani kwamfulo da Cani ya kirkiro da shi da wani ɗan kurkutun shi da yake tura masojoji yau musu shigo-shigo ba zurfi. To ko bayan al'amarin ga na 26 ga watan Yulin da ta gabata, kotu ta sake wanke waɗanga mutane, an ce a sallame su, amma Cani ya kiya. Kenan nan wurin ma a iya cewa Cani da shi da ɗan ta'adda duk ɗai, saboda baya biya umarnin kotu. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, akan wace hujja, akan wani dalili Cani ke ci gaba da yin garkuwa da shi? Tsarin zamantakewar jama'a da Cani ya lalata, akan wace hujja, akan wani dalili Cani ya zo wargaza mana ƙasa? 'Yan ta'adda shigo-shigo ba zurfi ne suke sima mutane ɓadda idan 'yan kallo domin su samu su aza hannuwansu wajajen haƙar ma'adanai. To ko su Cani ai sun zo sun yi ɓadda idan 'yan kallo, a ce an kori partenaire, an kawo Wagner da dai sauransu, a yi kashe maraba tsakankaninsu. Gashi nan dai a daina yawo da hankalin al'umma.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Kun ji abin da mai dalili ya gai jama'a. Mai dalili, wanga tabni burutsu da kaka yi an wuce da sanin wannan wuri. Ka ce wannan littanakin so shidda ana sake mai gidan kwaso. Kuma alhali ka ce tun 2015 an ka kama shi. Kuma a baya bayan nan cikin ikon gana Bazoum an 2013, 2023, pardon, 2022, 2023 amma conseiller présidentiel. Baka kawo duka waɗanda shawarwari na cewa a sake wa'annan ɗin ba, ba su yi lahin kuyin ba. Saboda me aka yi maka conseiller? Saboda ka ba shugaban ƙasa shawara. Mai dalili, da aka yi maka conseiller ya kamata a ce ka haito ka ba Bazoum shawarar cewa wannan ajidankin a sake shi bai yi lahin komi ba. Wannan littanakin ka ce wanga littana ɗin a sake shi bai yi lahin komi ba, da ire-iren su waɗanda kake waɗannan. Ai conseiller kake na shugaban ƙasa, ba sai ka ba Cani ba. In ka ba président Bazoum conseiller, matsayin ka na conseiller, idan kan mai shawara ya kamata ya saurare ka. Idan dai conseiller kin da aka yi maka ba na cin kuɗi kawai ba ne, sai kai ba Bazoum shawarar cewa a saki wannan littanakin bai yi laihin komi ba. Wanga ta wani burutsu da kake mai dalili an hito daga can. Wa'annan da kaka cewa partenaire an kora, partenaire kin da kuma haka ba su yi unhwanin komi ba. Suna cewa su ke taimaka ma Nijar, ishe dai ishe ba haka ba ne. Ishe kuna suka taimaka ma. Yanzu kaga gashi shekara guda da watanni wajen nawa a Nijar, kullun sabon abu kake ji ana hitowa, kullun kana ji ana hitowa sabon alheri a Nijar. Gashi nan abubuwa da yawa kana ta ji, ka ce an ce an rage suminti, alhali magana banza da yafi ce. Yanzu kai kana ganin magana ka 'yan Nijar ga ɗauka, maganar da ka faɗi ba gaskiya ba ne. Ga 'yan Nijar da a cikin ƙasa sun ga a réalité, ga su sun ana yawo ana tambaye su suna godiya, amma kai kaga duk wannan abin ba gaskiya ba ne. Wallahi komai daɗewa jifa ƙasa ta yi mai dalili. Wallahi za ka waye gari wata rana wallahi bidiyon ka yau ba a ma sauraron ba, saboda 'yan Nijar idanun sun waye, idon 'yan Nijar sun waye, sun san rabin shahi da dambale. Duk abin da za ka faɗi mai dalili yanzu 'yan Nijar sun hici mutum wannan wurin. Ka diba ka gani mai dalili, duk irin baƙin cikin da kake yi, dole dole ala tilas wata ran sai ka faɗi ciya. Ko a rayuwar kana wallahi kakka hito ga hili ka faɗi. Wallahi idan ba mina yake kike a rayuwar ka wallahi sai ka ce Cani ma'aikaci ne. Kai a rayuwar ka dai kai ka san Cani ma'aikaci ne, amma baka iya ka hito ga hili ka gayi haka saboda baka adawa da Allah ya azo maka. A ka ce tsaron mi aka mu, wallahi mun ga tsaron da aka yi Bazoum yanzu yayi alheri, gwamma da aka tsare shi. Tunda mun gani wallahi ga shirya alhamdulillah Nijar ishe tana da kuɗi ƙasa. Kun ce muna wata 6 na ƙarshe ƙungiyar tarayyar Turai ga biya muna, kuma kai ka faɗi ka ce Cani ya zan ɗan ta'adda. Ƴan ta'adda kun daɗe da kuka kawo su palais présidentiel, kuka hidda saura da Kutukale, kuka hidda saura da ina.
Kuka yi libérer kin su, kuka kawo su palais, kuma kuka ba su ɗimbin kuɗaɗɗani suka tahiyar su. Dole na an amma kuma yanzu kai kana cikin 'yan ta'adda, dan yanzu ka yi samun labarin, ka yi ɗaukar labarin na 'yan ta'adda da labarin ƙasarka. Duk labarin za a faɗa maka a Niger na 'yan ta'addan nan ya yi intéressé kin ka bisa ga wannan, dan saboda su ka gai maka abin da kake so, su za su faɗa abin da ranka gai maka daɗi. Ka yi ganin attaque ɗin da aka yi Niger da aikin da aka yi a Niger. Attaque ɗin Niger shi na kake gani kullum, sahiyar wutar waye shi kake son saye shi waye kace an yi attaque waje kaza Niger. Abin da kake so kai a rayuwarka shine wannan. Mu kuma duk sahiya ta Allah ta tahi muna saurare mu ji an ce an buɗe abu kaza Niger, Niger ta karu da abu kaza, kuma muna gani yana ta faruwa, alhamdulillah, ba ma sai mun gayi ba, tunda ciwon ido ne ba ciwon ciki bane. Ka gani yau a duniya ta zama ta réseaux sociaux, kuma réseaux sociaux ga ba kai ɗaya bane. Yadda kaka ganin nan ka hito ka faɗi su yi abu ka ƙaryata, a zahirance duniya ta san sun yi, kai kuma ka ƙaryata. Mu kuma mun san kai wane ne. Kai dai ba wangare na mara dalili, wangare ci kuɗin masallaci ba wajen deux cent et quelques millions. To me za ka faɗa ma 'yan Nijar? Mene za ka faɗa ma 'yan Nijar? Sai an tashe ka ga lahira gaban Allah an tambaye ka kuɗin nan. Sai an shari'a kuɗin nan da kai. Minahikin Allah, in Allah ya azo maka minahici a rayuwarka, wallahi Allah ya azo maka babban ciwo marar dalili, babban ciwo ne Allah ya aza maka na hasada da bakin ciki da Allah ya azo maka. Ciwon da zai kakkara ka shekarunka ba su kare ba kenan. Mu alhamdulillah Nijar yanzu mu lahiya lau muke. Duniya ta san Nijar. Duniya gaba ɗaya ta san Cani. Kaji ko? Kun yi shekara 13 kuna iko ba a san Nijar ba, amma a halin da ake ciki yanzu an san Nijar ko ina ta, kuma an san Cani ko wane ne. Dan ko kaga mu sai mu ce alhamdulillah, mu wannan tamni burtsu da haka duka yanzu mu banza mu kallon shi. Farko kana yi 'yan Nijar suna jin daɗi, yanzu 'yan Nijar sun gano cewa ishe kai hada hada ta haka, kai ma abin haɗi ne baka da mai abin haɗi bai bina ji shage ce sai dai ba da hujja.